Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ya Rasulullah. Ya jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci na wannan shirin na gidan TV mai albarka Hausa Bakwai. Sunana dai da kuka sani, Ahmad Sadiq Madugu, Madugun talakawan Najeriya kuma wakili talakawan Katsina. Halal haƙiƙa lamurra suna ta faruwa irin daban-daban waɗanda suka jimbaci tsaro a ƙasarmu ta Najeriya. Al'amurra taɓarɓarewar tsaro, ko kuma na ce insecurity, kullum abin ɗaukar sabon salo yake yi. Domin me? A da can an ɗauka kaman talaka shi a target. Abin da ake target turance, abin da aka nihi. To, abu yanzu na ta bujurowa, ba talaka kaɗai aka nuhi ba, hatta jami'an tsaron ma waɗanda na da alhakin kare dukiyoyin talakawan da rayukansu, su ma target na. Su kuma mahukunta, shugabanni kenan, a sai su ma ba su tsira ba. Sarakunanmu na gargajiya ba su tsira ba. Kai, a Najeriya matsayin da muka samu kanmu a cikin shi yau na fannin tsaro, babu wanda ya tsira. Domin me? Babu irin category, ko kuma ce babu irin jinsin mutanen da wannan rashin tsaro bai shafa ba a cikin mu'amala ta jama'a ta Najeriya baki ɗaya ba, babu. Amma al'amurra sun fi tsananta a wasu yankuna na arewa. Ala misali a ce maka Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Neja, har da birnin tarayyarmu a wasu lokutan Abuja. An zo talaka mun jagorance su, mun yi juyin juya hali da ɗan kuɗin da Allah ya mana, da arzikin da Allah ya mana, da ɗan irin abu ga nasibi da Allah ya mana. Mun zo mun gwada ma talakawan Najeriya, kuma talakan Najeriya ya ittifaƙan cewar wallahi yana iya rantsuwa da idan ya zaɓi Buhari zai samu sauƙin lamurra rayuwa ta fannoni da yawa. Don haka nan talakan Najeriya ya ittifaƙan, ya ittifaƙan, ya ittifaƙan, ya tabbatar labidda idan aka idan ya zaɓi shugaban ƙasa Buhari zai samu sauƙi. Shi ya sa muka fito ƙwanmu da kwarkwata muka yaƙi PDP, masu kuɗi, masu soja, masu ɗan sanda, masu komi, su takamarsu ma su fawa ake ce musu ƙarfi. Amma saboda ƙarfin ikon talakawa muka fito ƙwanmu da kwarkwata muka tabbatar da ga wanda zama na adalci, Baba Buhari, kuma muka jagora aka zaɓe shi cikin nasara, irin nasara ba taɓa samu a cikin tarihin duniya ba. Duniya ma ta yi tufaƙan cewar maso ɗan siyasa wanda ya fi a duniya Buhari shi ne number one. Kuma wannan ya samu ƙididdiga ne da irin goyon bayan talaka suka bashi. Amma kuma alal haƙiƙa ya samu jarabta a cikin yanayi wanda shi bai taɓa tsammanin zai samu kansa a cikin wani yanayin ba. Don haka shi talakan Najeriya shi babu ruwan da wani yanayi. Shi ba ruwan da wani yanayi, ka ce mai wani yanayi, ko ka ce wani corona, ko ka ce wani rashin kuɗi, ko ka ce mai ya faɗi dala ta ba abin da ya damai. Shi kawai abin da ya sa ya zaɓi Buhari ya samu sauƙi. Don haka sauƙin na ne yake buƙata. Don haka muna kira ga Buhari. Don Allah muna kira ga Buhari. Tun da wannan abu idan da zanne yake muna jin cece ku tana cewa ai ba a bashi labarin actual picture abin da ke faruwa game da security a Najeriya ba, an ce ba a bashi. To yanzu idan ba a bashi, yanzu Allah ya kawo yanzu immediate convoy ɗinsu, convoy ɗin an kai musu hari. Don haka nan yana da masaniya yanzu, ya sani, ya san irin yadda waɗannan mutane suke, they are very dangerous. In har da za su iya kai ma Immediate convoy din shi hari. Haka nan ba jira yake yanzu ba ce san ba shi labari ba, ko kuma ya ce san ba shi jarida karanta ba. A'a, wannan shi ga ne jiyo ne. Don haka ya kamata a zo a ɗauki drastic measure. Wata yana kira hankalin mutanen duniya, mutanen Najeriya ba ku shugaban kasa Buhari ya fito ya ce ku ce ya furza baki ne, ya cika bakin shi da abun gannan, ya ce ya yi kururuwa, ya ce duk abin da wani security agency ke buƙata a Najeriya don talakan Najeriya samu sawaba na ɓangaren insecurity ya ba da. 'Yan majalisu sun fito sun yi kururuwa ma duniya, sun ce duk wata doka da duk wani abin da ake buƙata a ba ma security agency na Najeriya sun sa hannu sun aiwatar. To me an matsala har da za a zo a ce har yanzu abun yana nan, yana nan, abun yana nan kwan gaba kwan baya? Mun zo nan jihar Katsina kwana-kwanan nan, muka samu labari, rahoto suka zo mana cewar akwai wani DPO da na police officer, area commander na Dutsin-Ma, an yi ambushing ɗin tawagarsa, an samu nasara, mutanen nan sun halbe shi, amma bai mutu a take yanke ba. Ya ji yana ansar abin ganan, yana jinya a asibitin kwari ta jihar Katsina. Daga ba Allah mai cikawa. A wannan titin ne kuma again convoy ɗin shugaban ƙasa Buhari ya taho, kuma wa'annan mutane kuma suka zo ka sake ambushing ɗin wannan convoy na shugaban ƙasa Najeriya, shugaban ƙasa Buhari. To amma da yake kasance wannan tawaga ta wata ƙunshi security kowa da kowa, sun yi repelling din wannan, su repelling din wannan ambush din, sun samu tarwatsa mutane, amma an sun samu rauni, mutum biyu samu rauni cikin tawagar shugaban ƙasa, wanda ya su suna nan suna ansar, suna jinya a babban asibitin kwari ta jihar Katsina. Muna nan muna jimamin wannan, muna jami'an abin da ya faru, muna zama makoki, sai muka ji labari an ce wai wasu mutane ɗauke da manyan makamai da bama-bamai sun dira birnin Abuja, Kuje Prison, suna can suna ƙaddamar da hari. Mu labarin na nan an zona mana, muna jin harbin bindigogi daga can. Mu daga nan Katsina muna jin labari can ana kai hari, an je prison break a Kuje a Abuja. Amma an kace mutanen ga sun zo sun kaddamar da hararen su lami lafiya, sun zo sun kuɓutar da suspect na Boko Haram da cikin Kuje Prison, sun tafi. Don haka sun yi sun kama sun tafi. To dan Allah dan Annabi jama'a, kowa zo na mu natsu. A wannan gidan TV na Hausa Bakwai akwai lokacin da ake cewa ai su Buratai sun gama, ya kamata sun shekara 4 sun gama. Na kira mutane irin su Mangadi, suna ta surutu, suna su surutu. Na ce shi fa al'amari na security, idan Bangadi, idan Buratai ya tsaya ko bai tsaya ba, idan aka canza Buratai, ba shi ne zai address ɗin security a Najeriya ba. Wani abin da zai collective responsibility, kowa akwai rawar da zai taka a samu nasara. Yanzu abin da yake cin ƙasarmu kenan a hankali a hankali. Yanzu daga yana ka zama manomi ne ni, lokacin noma ne, amma mutanen nan so suke da tsiya-tsiya masu hana mu noman. Amma wannan abin da ya faru ba murna muke yi ba, wani abu na zama koki, amma zai zama izina ga shugaban ƙasa Buhari. Talakan nan wanda ya zaɓe shi, wanda ya tafi haka zai samu sauƙi. Duk wani project mun zan ba da shawara da wani infrastructure da wani titi, Buhari dan Allah ya daina su, ya aje su gefe guda, a zo a fuskanci al'amuran tsaron nan once and for all, a gama da su. Talakan Najeriya ya samu sawaba, ya tafi gona ya yi noma, ya gama noma ya girbi, ya kai kansu kasuwa ba tare da samun wani matsala na insecurity ba. Don haka nan muna kira, ƙara kira ga jami'an tsaronmu na Najeriya da cewar mu wa amanar rayuwarmu a kansu yana a kansu, al'amarin dukiyarmu yana a kansu. Shugabannin da muka zaɓa don su gabace mu su tabbatar amana fa suka ɗauka. Ta kamata kowa zai zanna, duk wani magana shan shayi da wani magana jin daɗi a zuwa aje shi. Najeriya mu yarda cewar muna cikin bala'i, muna cikin fitila'i, kowa ko rawar da zai taka. Mu zai azumi za mu yi, in addu'a za mu yi, masu addu'a su yi addu'a, masu azumi su azumi, masu ɗaukar makamai waɗanda yake su dama aikin suna, a ba su izini, a zo a samu al'amarin ga ya zo a samu sauƙi ne. Don ba ka ba ne ba, idan an ka ce maka billahi lazi la an yi ambushing ɗin convoy na shugaban ƙasa, wallahi you have nowhere to go. Kai wallahi baka tsira, kai talakan banza, ba abun da zaka iya, wallahi sun fi ƙarfin ka, ba yadda zaka yi sai da Allah ya kare ka kawai. So wannan shine gaskiyar magana. In har zaka ce za a zo mutane na su samu liba na convoy ɗin shugaban ƙasa ya taho su ambushing ɗin shi, to we are not safe. That is the bitter truth. Don haka nan muna jira mu ga drastic measure da shi shugaban ƙasa zai ɗauka akan wannan. Da na faɗi na ce su it doesn't need any information.
Wannan information straight information ne, domin direct immediate competition aka yi ma aka ambushing. Don haka wannan abu ya fito mishi, in ma da ana yin bululuba, yanzu ya fito gaskiya, ya ga al'amarin da ya faru. Muna jira mu ga majalisar da zai ɗauka. Salamu alaikum.